والصلاة والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dawowa domin ci gaba da wato wayarwa da al'umman musulmi kai dangane da abubuwan da suke ta faruwa na dambarwa na kwanan nan akan harkar ilimi. To alhamdulillah, wasu bayanai ne ko kuma in ce amsoshi zuwa ga Malam Anas Muhammad Idris, wanda abin da ba zan kirawo abin da raddi ba, saboda shi ba mutum ba ne haka mai cin mutunci ko mai cin zarafi. A yayin lokacin da ya tashi yana yin raddi yakan karamta mutane ya girmama su, wanda shi yasa wato na ce shi ma insha Allah ban taɓa yi magana a kansa ba. To amma in Allah ya yarda zan ba shi amsa daidai da gwargwadon abin da yake magana a kai. Malam Muhammad Idris a cikin wata magana da yake yi akan wani baiti, ni ba raddin da yau malamin ni shine zan magana a kai ba. Na san tunda malamin la'alla yana da baki to zai iya kare kansa akan wannan magana. Amma sai dai shi maganar da ya yi akan al-Imam al-Busiri, shi kuma al-Imam al-Busiri gaba ɗaya malamin mu ne, don haka ina da haƙƙi na in fito in yi magana in ba da kariya akan wato tuhumar da shi Malam Anas yake yi a kansa. Daga cikin maganganun da zan yi, maganganun suna da yawa gaskiya, majalisi guda ɗaya ba zai isa in aiwatar da wannan raddin, ba da amsa afuwan kai tsaye ba. Amma insha Allah yanzu cikin gurguje zan yi dan ba da amsoshi cikin mintuna akan wasu matsaloli wanda shi Malam Anas ɗin ya tauna, waɗanda waɗannan matsalolin wato kamar matsaloli ne guda huɗu ko kuma sun kai guda biyar. To amma zan tattauna ko guda biyu ne ko guda uku, in ya so idan na zo na ƙara majalisi, in ya so sai in ƙara ba da amsa a waɗannan amsoshi. Malam Anas ya yi magana akan wani baiti na al-Imam al-Busiri, wanda al-Imam al-Busiri yake cewa daga cikin malamai wanda shi ma yana ciki, cewa da ama da atuwun nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madahan fihi wa hataki, wanda ya kawo magana al-Imam Shaukani, ya ce Shaukani ba wato yana da ahli sunna ne, misali yana da lafiyayyar aqida kaza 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 kaza. To gaskiya bai kamata ka kawo mana hujja da Shaukani ba, saboda Shaukani an san ina ya nufa, ko ba irin ko ba Ibn Abdul, misali ya riga Ibn Abdul Wahhab, ko kuma yana tasirantuwa ƙwarai da gaske da maganar Ibn Taymiyyah. Dan haka ita kuma wannan maganar ta cewar ko a ce guluwi akan raddi kan maganar Busiri wanda ba a fara samun ta ba, wani malami gabanin Ibn Taymiyyah babu wanda ya fara yi wa Imamul Busiri na kadi sai shi Ibn Taymiyyah din. To kaga dan haka shi Shaukani dan ya zo ya yi magana akan magana abubuwan da suka shafi, to ai ba abun mamaki ba ne, saboda yana tasirantuwa da aqidu irin na Ibn Taymiyyah. Wannan ba shine yake nuna wai za mu soke Shaukani daga cikin ko wani a'a, amma dai ba za mu karɓi shaidarsa akan Alburda ba, saboda dama makiyin mai Alburdan ne kuma makiyin Alburdan ne. Dan haka wannan wato wannan shine amsa kai tsaye, dan haka ba za ka kafa mana hujja da al-Imam Shaukani ba. Sannan magana ta biyu, malamin yayi magana akan shi wannan baitin na da'ama da atun nasara fi nabiyihi wa hukum bima shi'ta madhan mahtakimi. Yake cewa wato daga cikin baitin da shi Shaukani ya soka shine wannan baitin, ya ce an ambaci wannan baitin da guluwi. Ma'ana idan aka ce guluwi shine wuce gona da iri. Dan haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai an ɗauke shi an kai matsayin, an kai shi wani matsayi wanda Allah subhanahu wataala bai kai shi ba. Wanda kuma wai sai ya ja wannan baitin na al-Imam al-Busiri da ama da atun nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fi wa takimi. To magana ta gaskiya, ya kamata idan mutum zai karanta baiti kuma ya san ma'anar baitin, ya san haƙiƙar ma'anar baitin. Ba wai dan na karanta mujarradin lafazi ba, ba wai dan na karanta mujarradin lafazi kawai shine yake nuna wato ga abin da nake nufi. Ya kamata ku yi koyi da abin da ya zo a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Ibn al-Qayyim. A I'lamul Muwaqqi'in Ibn al-Qayyim ya kawo ta ka'ida, yake ce mata, ya mata babi da fasali cewa al-ibratu bi iradati al-mutakallimi la bi lafzihi.
Wannan ka'ida ce, kuma har malaman usulul fiqi sun ɗauki wannan ka'idar. Kuma Ibn al-Qayyim ya mata babi a cikin littafin sana I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, yake cewa ita taken ka'idar shine al-ibratu bi iradati al-mutakallimi la bi lafazi, wato shine lura da mai magana me yake nufi ba me ya furta ba. Ka kaddara Imam al-Busiri ya faɗi shirkar a zahiri ta fito ta bayyana wadiha, kowa ya gane a'a wannan shirka ce. To ya kamata a zo a ce me kake nufi. Shine abin da malamai suke cewa al-ibratu bi iradatil mutakallimi la bi lafazi, shine lura da abin da mai magana yake faɗa ba wai gundarin mujarradin lafazinsa ba. Idan ka ce zaka yi wa mutane wato magana da iya abin da ka ji na daga gare su, ba za ka ji me suke nufi ba, to gaskiya za ka daɗe kana yi wa mutane kwakyariya kuma ba za ka samu abin da kake buƙata ba. Ballantana magana ce wannan sarihiya, za a fili cewa al-Imam al-Busiri sam ya nesa ta babu wata magana shirka ko guluwi a cikin wannan magana. Me yasa na faɗi wannan magana? Al-Imam al-Busiri a ciki ya ce da'ama da atun nasara fi nabiyihim, kyala abin da nasara su ne Kirista suka faɗa akan annabinsu Annabi Isa, suka ce masa ɗan Allah ko kuma suka ce masa Allah. To kai karkace da Annabi Muhammad ɗan Allah. Shi ne ba ma'anar baitin da'ama da atun nasara fi nabiyihim, kyala abin da nasara suka faɗa a cikin annabinsu shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To me nasara suka faɗa akan annabinsu? Abin da nasara suka faɗa akan annabinsu, suka ce masa ɗan Allah. Ya ce to kai karkace wa Annabi Muhammadu Allah, sannan karkace masa ɗan Allah. To kuma ya gaba kuma zai zo ya ce a gaya wa annabi matsayi na ubudiyya, misali ya bashi wannan. Shi da yake cewa nasara kar su bashi matsayi na Allah, kuma sannan ya je gaba sai ya ce shine da'ama da atu nasara fi nabiyyi wa hakum bima shi ita madahan fi wa takimi, shine ka gaya wa manzon Allah duk wani mukami ne yabo, in dai yabo ne ka gaya masa. Shine abin faɗa al-Imam al-Busiri yake nufi. Wannan shine wato jimillan abin da al-Imam al-Busiri yake nufi, shine da ama da atu nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta madahan. Kaji lafazin da haka ka yabi manzon Allah sallama da dukkanin sifofi na yabo da girmamawa, amma karkace da Annabi Muhammadu Allah, karkace da Annabi Muhammadu dan Allah, kamar yadda Nasarawa suka ce da Annabi Isa dan Allah, suka ce masa Allah. To kai karkace wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mutane, kar ka gaya masa. Wa hukum bi ma shi ita madahan fi wa takbi, ai madahan yake magana, madahan yake magana, ma'ana wajen yabo. To ka gaya wa annabi duk mukamin girma da daraja. Abinda al-Imam al-Busiri yake nufi kenan. Wannan shine ma'anarsa, ba wai yana maganar cewa wai kamar yanda a cikin maganganunsa yake cewa kaga kenan a shi sharhin Anas, Mala Anas yake cewa idan ka dubi wannan abin da al-Imam al-Busiri yake nufi, wai ai abin da yake nufi shine kaga kakka zo ka ce da Annabi Muhammad ya san gaibu. Kaga wannan duk guluwi ne shi a babinsa, shi a gurinsa manzo Allah sallallahu alaihi bai san gaibu ba. Da haka kakka cewa manzo Allah yana tasrifin halitta, ko annabi yana bayarwa, ko annabi yana hanawa, ko yana rayawa, ko yana kashewa, ko yana kaza, ko yana ko yana ko yana. To tare da cewa wannan maganar da Malam Anas ya faɗa ya kamata ya lura da ita. Dukkanin wannan maganar tana cikin Alƙur'ani da ake hikaya akan Annabi Isa ibn al-Batuli, cewa yake cewa wa ubrihul akmah, sai ya ce wal abrasa, sai ya ce wa uhyil mauti bi iznillahi wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin mu'jizarsa, ya ce ina warkar da makaho, idan makaho ya zo da makantarsa ya ce sai in warkar da shi. Haka idan mutum kuturu ya zo da kuturtarsa sai in makantar da shi, shine wal abrasa. Sannan ina raya wanda yake ya mutu sai in raya shi. Wa uhiyal mauta bi iznillah, shine raya wanda ya mutu, sai ce amma da izinin Allah. Amma dai ya raya, ya warkar da mai makaho, ya warkar da kuturu, sannan ya tayar da makaho. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kake ganin Allah ba zai bashi wannan mu'jizar ba? Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kuma zan ba ku labarin abubuwan abinci da kuke tare da kuke boyewa a gidajenku, tare da cewa ban je na gani ba. Kaga labarin gaibu kenan.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana ba da labarin gaibu, amma da izinin wa? Da izinin Allah. To wata mutumin ya ce, ah, to ai ka ce da izinin Allah, sai an ce imana, ai babu annabin da zai zantar da wani abu babu izinin Allah subhanahu wataala. Sannan babu wani annabi da zai yi magana ko ya tayar da mamaci ko Allah ya bashi wata mu'jiza face sai da izinin Allah subhanahu wataala. Dan haka Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana da mu'jizar warkar da makaho. Kaga warkar da makaho aikin wane ne? Aikin Allah. Amma Allah ya ba wa Annabi Isa wannan mu'jizar saboda matsayinsa na annabi mai girma, wanda wannan abin Nasara suka kalla suke ce mishi dan Allah, wasu daga cikin su ce shine Allah ma. Saboda me? Ya tada matacce, sannan ya warkar da makaho, sannan ya warkar da wanda yake abras, wato wanda yake mai kuturta, ya warkar da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ba zai ba wannan ba. Wannan gaba ɗaya menene? Tasrifi ne. Ka tayar da matacce, menene wannan? Aikin Allah ne. Allah ya ba Annabi Isa. Ka warkar da makaho, aikin Allah ne. Allah ya ba Annabi Musa. To idan an ce annabi ya warkar, annabi ya tayar, annabi ya rayar ko ya raya, to menene illa? Shi wannan shine guluwi? To Qur'ani shi ya fara tabbatar da wannan sifar, ba ma annabi ba, sifar Annabi Isa ce. To da Annabi Isa da Annabi Muhammadu waye gaba? Wa kullu ayin atur rusulil kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihi. Duk wata aya da ka gani ta annabawan Allah da Allah ya ba wa annabawan Allah, to sun same ta ne daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka duk mu'jizar kuma idan ka koma zaka ga hadisai sun cika gashi nan inda annabi ya raya. Hadisai suna nan da yawa birjit a ruwayoyi, manzo Allah sallama ya raya din, manzo Allah sallama ya yi lamanin arzikin. Ko ka ce manzo Allah sallama yana yin ruwa, wa ya ce maka shi yake ruwa? Amma yana da girman da in ya ce ai ruwan za a yi. Wannan shine mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka babu wata mu'jiza da Allah zai ba wani annabi wanda bai ba wa annabi irin ta ba. A'a, sai dai in a cira a cikin mu'jizar annabi a ara wannan annabin, saboda shi wannan annabin ya zo ne share fage saboda ubangida zai zo, shine manzon Allah. Wannan shine amsar ka akan cewar wai dan an ce manzo Allah ya raya ko ya yi waye ka ce wai guluwi. Wannan ba guluwi ba ne. Qur'ani ya tabbatar da ba ma manzon Allah ba, Annabi Isa ma yana yi. Sannan labaran gaibu shine wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, zan ba ku labarin abin da kuke ci da abin da kuke boyewa a cikin gidajenku. Shi Annabi Isa ba zuwa yayi ga abin da suke ci ba, ba zuwa yayi ga abin da suke boyewa ba, amma ya ce kuma zai ba su labari. Ma'ana labarin meye wannan? Labarin gaibu ne. Dan haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam wannan mukamin sa ne, mukamin annabi ma a'ala wa akbar, shine mafi ɗaukaka kuma mafi girma. Sannan maganarsa ta biyu, cewar ma'aiki alaihi salatu ya ma za a ci oke a cikin wannan maganar amsa zuwa gare shi akan matsalar gaibu. Matsalar gaibu mu tambayi Ibnu Taymiyya. Shin agun Ibnu Taymiyya matsalar gaibu wai ma ana maganar ta akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya san gaibu. To shin annabi shi kadai ma ya san gaibu? Ibnu Taymiyya a wannan littafin gashi Minhajus Sunna na Ibnu Taymiyya, abin da Ibnu Taymiyya yake tabbatarwa, ina mujalladin, abin da Ibnu Taymiyya yake tabbatarwa a cikin wannan littafin na Minhajus Sunna, ba ma manzon Allah ba, ba Sayyidina Ali ba, ba sayyidina Abu Huraira ba, ba Huzaifatu ibn al-Yamani ba, duka ba su ba, waɗanda ba su kai su ba, su Abu Muslim al-Khawlani, su Abu Sahaba da Amir ibn Qais da wasu su, dukkaninsu suna ba da labaran gaibu, ba manzon Allah ba. Idan ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa. Ibnu Taymiyya yana ba da labari akan abin da Ibnu al-Mudahhir al-Hilli ya faɗa a cikin Minhajul Karama, yana masa raddi. Dan haka sai Ibnu Taymiyya yake cewa, sai Ibnu Taymiyya yake yi wa Ibnu al-Mudahhir al-Hilli cewa Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu yana ba da labari waɗanda suke na gaibu. Shi Ibn al-Mudahhir yana nuna kamar shi a mazhabinsa na Shi'a cewa Sayyidina Ali ya san gaibu, dan haka shi ya fi Sayyidina Abubakar cancanta da halifancin manzo Allah. Dan haka sai yake kawo wannan magana. To Ibn Taymiyyah sai yake ba shi amsa. Amsa mai Ibn Taymiyyah yake cewa, sai ya ce wal jawab. Ibn Taymiyyah ya ce amsa Yake cewa an yi ammal ikhbar bi ba'd al-umuri al-ga'ibati. Ibn Taymiyyah ya ce amma ba da labari da wasu abubuwa da Ibn al-Mudahhir ya faɗa na gaibu, cewa Sayyidina Ali yana ba da labarin gaibu, yana ba da labarin gaibu, dan haka wannan labarin da yake bayarwa na gaibu shine yake nuna ya cancanta da halifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Ibn al-Mudahhir, sai Ibn Taymiyyah yake cewa batun cewa Sayyidina Ali yana ba da labari bi ba'd al-umuri al-ga'ibati, da sashin wasu al'amura na gaibu, sai ya ce faman huwa duna Ali yakhbiru bi misli zalika. Yace ai wanda bai kai Ali ba ma yana ba da labarin gaibu. In ji Ibn Taymiyyah, gashi a cikin Minhajus Sunna. Yace ai wanda bai kai Ali ba ma yana ba da labarin gaibu. Sai ya ce fa Aliyu ajallu qadaran min zalika. Yace ai Aliyu ya fi girman ɗaukakan alƙadari da daraja. Yace wa fi atba'i Abi Bakarin wa Umar wa Usman. Yace a cikin waɗanda suke masu biyayya ga Abubakar da Umar da Usman, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ya ce man yukhbiru bi adhafi zalik. Yace da akwai waɗanda suke ba da labari rubanye rubanyen irin yadda Ali yake ba da labarin gaibu. Kaga abin da yake nuna ba ma ka ce sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ba, a'a, waɗanda suke bin sayyidina Abubakar da Umar da Usman sukan ba da labari rubanye rubanye na gaibu wanda Ali bai ma ba da su ba. Kaga kenan a cikin waɗanda ma ba su kai sayyidina Abubakar ma da akwai waɗanda suka san gaibu, inji Ibn Taymiyyah. Sai ya ce walaisu mimman yasliu lil imama. Ya ce kuma dukkaninsu babu wanda ya kai a ce za a bashi halifancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wannan maganar. Sai ya ce kai walahum afdalu ahli zamani. Ya ce su waɗannan waɗanda suke ba da labarin gaibun ma a zamaninsu ba su zamto cewa sun fi kowa ba ma, a zamaninsu su ba kowa ba ne, amma kuma suna ba da labarin gaibu. Sai ya ce wa misla hadha mawjudun fi zamanina. Ibnu Taymiyyah ya ce misalin waɗanda suke ba da labarin gaibu, ya ce da akwai misalin sa a zamanin mu ma. Kaji shi Ibnu Taymiyyah ba ma a wancan lokacin ba, har lokacin sa ya ce da akwai waɗanda suke ba da labarin gaibu. Yace wa gairu zamanina, ya ce da wani zamanin da akwai waɗanda suke ba da labarin gaibu ba ma Ali ba. Sai ya ce wa Huzaifatu ibn al-Yamani, ya ce kaga Huzaifatu ibn al-Yamani wa Abu Hurairata da Abu Huraira wa gairin min sahabati wa gairi ma min sahabati, ya ce da wanin su daga cikin sahabban manzon Allah, kanu yuhaddisuna an-nasa bi abafi zalika, sun kasance suna zantar da mutane fiye da hakan ma na labarin gaibu. Sai ya ce wa Abu Huraira, ya ce Abu Huraira yasniduhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jingina labarin gaibu ya cire ta ne daga annabi Abu Huraira. Yace wa Huzaifatu, ya ce shi ko Huzaifa taratan yasnuduhu, wani lokacin yakan ce annabi ya gaya masa, wa taratan la yasnuduhu, wani lokacin kuma baya ma jingina shi, ma'ana shi yake faɗa a karan kansa, shi ma ya san gaibu. To ka ce annabi bai san gaibu ba, gashi Ibnu Taymiyyah yana tabbatar da cewa waɗanda ba su kai Sayyidina Ali ba ma sun san gaibu. Sai ya ce sai ya ƙara komawa ya je gaba, sai yake cewa wal kutubul musannafa, ya ce littattafan da aka rubuta fi karamatil awliya, ya ce a cikin karamomin waliyan Allah, inji Ibnu Taymiyyah. Sai ya ce wa akhbarihim, da kuma labaran wato waliyan Allah, misala ma fi kitabi zuhud, ya ce misalin abin da yake cikin littafin kitabu zuhud kenan lil imami Ahmad, shine na Imamu Ahmad, wa hilyatil awliya, ya ce da hilyatil awliya, wa safwatus safwa, da littafin safwatus safwa, wa karamatul awliya, da littafin karamatul awliya nan, ya ce li Abi Muhammad al-Khallal, na Abi Muhammad Khallal shine wa ibn Abi Dunya, da Ibn Abi Dunya, wal Lalaka'i, ya ce da littafin Imam al-Lalaka'i, ya ce fiha min al-karamati an ba'd atba'i Abi Bakar wa Umar, ya ce a cikin ta da akwai karamomi daga sashin waɗanda suke mabiya Abubakar da Umar, su ma dukka suna ba da labarin gaibu. Kaga shi Ibn al-Mudahhir, shi raddi yake Ibn al-Mudahhir, saboda Ibn al-Mudahhir ya ce Imam Ali yana ba da labarin gaibu. Dan haka sai yake ce masa to ai wanda ba ma su kai Abubakar da Umar da Usman suna ba da labarin gaibu. Ya ka Abu Huraira, ya ka Huzaifatu ibn al-Yamani, kuma ya tabbatar da cewa wata rana suna cewa annabi ya gaya musu, wata rana kuma ba sa jingina magana zuwa ga manzon Allah, ma'ana su ne suke faɗan labarin saboda ilimin da Allah ya ba su na gaibu. To dan haka sai Ibnu Taymiyyah yake faɗa, yake cewa kal Allah bin al-Hadrami, ya ce kamar Allah bin al-Hadrami, ya ce Allah bin al-Hadrami shine na'ib Abubakar, shi ma Allah ibn al-Hadrami shi ma yana ba da labarin gaibu, yaji Ibnu Taymiyyah. Yace wa Abu Muslim al-Khawlani, ya ce Abu Muslim al-Khawlani shi ma yana ba da labarin gaibu. Sai ya ce wa Abu Sahaba, ya ce Abu Sahaba shi ma yana ba da labarin gaibu.
Sai ya ce wa Amr ibn Abd Qais, ya ce da Amr ibn Abd Qais shi ma yana ba da labarin gaibu. To sai ka zo ka ce masu cewa an kai annabi matsayin da Allah bai kai shi ba saboda mai an ce ya san gaibu. Gashi kuma an ba da Qur'ani ya tabbatar da Annabi Isa yana ba da labarin abin da yake cikin gida, shi ma gaibu ne. Gashi kuma Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa ba ma Sayyidina Ali ba, ba annabi ba, ba Sayyidina Ali ba, ba sayyidina Abubakar ba, ba Umar ba, ba Usman ba, dukkaninsu ba ma waɗannan ba, mabiyansu kamar su Allahul Hadrami da Abu Muslim Al-Khawlani, dukkanin waɗannan sun san gaibu. To kai kuma sai ka zo ka ce an yi wa annabi guluwi. To ya kamata malam ka fara koma ka fara raddantan maganan malaminka Ibnu Taymiyyah. Abin da zan rufe da shi shine mu tafi littafin Ighasatul Lahfan, Ighasatul Lahfan, Ighasatul Lahfan na Ibn al-Qayyim. Ighasatul Lahfan littafi ne shi ma na Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ɗauke tar Allah. Ighasatul Lahfan littafi ne na Ibn al-Qayyim. Ibn Taymiyyah shi kadai ya ce Annabi sallama, Ibn Taymiyyah shi kadai ya san cewa da akwai wanda ya san gaibu bayan Allah. A'a, Ibn al-Qayyim ya tabbatar ga littafin a gabana, Ighasatul Lahfan. Ya kawo maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi guda biyu ya kafa hujjar shi. Yace a Ighasatul Lahfan, ya ce faɗin manzon Allah la tattakizu kabari idan. Ya tafi ya ce rawahu al-Maqdisi fi mukhtaratihi, ya ce Maqdisi ya rawaito wannan hadisin a mukhtaratunsa. Sannan ya ƙara tafiya ya kawo wani hadisi, la tattakhizu baiti idan wala buyutakum quburan wa sallu alayya haythu ma kuntum fa inna salatakum tuballighuni. To wannan hadisin sai ya ce rawahu Sa'id ibn Mansur fi sunan mursalan. Yace waɗannan hadisan guda, wannan hadisin da ya kawo, ya ce Sa'id ibn Mansur ya kawo shi a cikin sunan nasa, hadisin mursali ne. To a nan sai Ibn al-Qayyim da ya kawo waɗannan hadisan guda biyu sai ya ce fa hadhani al-hadithani, ya ce waɗannan hadisai guda biyu sarihani, suna mai bayyana bi annahu sallallahu alaihi wasallama kan bi annahu sallallahu alaihi wasallama ya alamul ghaib, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. In ji Ibn al-Qayyim, ɗalibin Ibn Taymiyyah, a cikin wannan littafin Ighasatul Lahfan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu bi ta'limillahi ta'ala lahu, da sanarwar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka annabi ya san gaibu. To sai aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, sai ka musa annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. To kai me za a kirawo ka kenan, kai da kake faɗar wannan magana cewa annabi sallallahu sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba? Sannan abin da zan ƙara rufewa da shi amin afwa shine so nake in gama wannan matsalar gaba ɗaya, cewa daga cikin malamai waɗanda suka tabbatar da annabi ya san gaibu da akwai al-Imam al-Qadi Iyad al-Yahsubi, wanda ya yi littafin Ikmal sharhin Muslim, sannan ya littafin Kitabu Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa. Ka koma cikin Ashafa ta Al-Qadi Iyad, zaka ga Al-Qadi Iyad yana cewa wa ilmuhul ghaib, ya ce ilimin gaibu da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shi, sai ya ce min jumlati mu'jizatihi al-ma'lumati, yana daga jumlan mu'jizozin manzon Allah wacce take sananniya, yana daga jumlar mu'jizozin annabi wacce take sananniya cewa annabi ya san gaibu. Ijiwa iji al-Imam al-Qadi Iyad. Sai Imam al-Qadi Iyad ya tafi gaba, sai ya ce ala tariqil qat'il wasil ilaina ala tawatir li kasrati ruwatiha wa ittifaqi ma'aniha. Dan haka hadisan da ake magana manzo Allah ma ya san gaibu, ana ma idlaqin kan cewa ma saboda tsabar yanda suka zo daban-daban sun tabbatar da cewa mutawatirai ne, ma'ana gaba ma suke da sahihi. Yace rawa al-Bukhari wa Muslim. Al-Qadi Iyad ya ce Bukhari da Muslim ya rawaito shi ma har wa yau. Ga inda Alƙali Iyad yake faɗa, ya ce Bukhari da Muslim sun ruwaito an Huzaifa, daga sayyidina Huzaifa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maqaman. Huzaifa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya tsaya a cikin mu a wani guri, fama taraka shay'an yakunu min maqamihi zalika ila qiyamis sa'ati illa haddathahu. Yace babu da annabi ya tsaya a gurin, Annabi bai bar wani abu da zai kasance tun daga wannan tsayuwar tasa har zuwa tashin alkiyama sai da annabi ya bada labarinsa. Wannan ba labarin gaibu bane? Wane wanda yake faɗin wannan? Huzaifa. Yace hafizahu man hafizahu, yace wanda ya haddace ya haddace, wa nasiyahu man nasiyahu, yace wanda ya manta ya manta. Haka zalika alƙali ya ne ƙara gaba, yace warawa Muslim an Huzaifa, yace Muslim ya rawaito daga Huzaifa aidan kale, yace akhbarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah sallallahu alaihi ya bani labari bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati, da duk wani abu wanda zai kasance har zuwa ranar alkiyama, yace manzon Allah sallallahu alaihi ya bani labari. To yanzu dan Allah da Annabi sai ka zo ka ce a'a, ba za a ce ya san gaibu ba, kuma ga Huzaifa yana ƙaryata ka, yana bada labarin gaibu, ga Ibnu Taymiyyah can yana tabbatarwa ba ma Annabi ba, Abubakar ba, Umar ba, a'a, waɗanda ba su kai albama ba su kai Abubakar da Umar ba sun san gaibu. Ya kawo su Abu Sahaba, ya kawo su Allahul Hadrami, dukkan yace sun san gaibu. To ga alƙali Iyad shi ma yana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi ya san gaibu. Kai kuma sai ka ce a'a, bai san gaibu ba. To da me ka dogara? Da me ka dogara? Duk shubhar da ka dogara da ita za a iya bi ta a warware ta, domin an san cewa wannan magana taka ba gaskiya ba ce. Wannan kenan. Alƙali Iyad ya ƙara cewa warawa Muslim, Muslim ya rawaito an Amru ibn Akhtab al-Ansari, daga Amru ibn Akhtab al-Ansari radiyallahu anhu kale yace salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-fajr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah al-fajr, sallar asbahi kenan. Wasa idal minbar, sai annabi ya hau kan mambari bayan ya idar da sallar magariba. Yace fa khada, bayan yayi sallar asuba, fa khada bana, sai manzon Allah ya ringa mana khutba. Yace hatta garabati shamsu, yace har sai da rana ta faɗi manzon Allah yana mana khutba. Yace fa akhbarana bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati, yace sai da annabi ya bamu labarin duk wani abu da zai kasance har zuwa ranar alkiyama, sai da annabi ya bamu labarin sa. To da Allah wannan menene? Ba gaibu bane? To daga lokacin da kake cewa annabi san gaibu ba, kawo mana dalili. Duk dalilin naka mun san daga inda zaka fito da shi. Da haka Ibnu Taymiyya ma ya tabbatar waɗanda ba su kai sahabbai ba sun san gaibu. Ya tabbatar da a zamanin sa ma da akwai waɗanda suka sanin gaibu, ballantana annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba lokaci ne da sai in ƙara fitowa a cikin wannan littafin na Ibn al-Qayyim, wanda wannan Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi ma anan ciki ya tabbatar da Ibn Taymiyyah ma ya san gaibu, yana ba da labarin gaibu ita Ibn al-Qayyim a cikin littafin wato Madarijus Salikin. Ban sako da shi ba ko yana kanka, baya cikin nan, ko yana can ɗaki ne? Barin duba shi. Wannan Ilamul Muwaqqi'in ne. Ba shi kawai, ba shi kawai. Na gan shi mujalladi na ɗaya ne a nan, ba magana a ciki abin wannan. To a nan Ibn al-Qayyim shi ma ya tabbatar da Ibn Taymiyyah ya san gaibu, domin yana ba da labarin abin da yake cikin zuciyarsu. To idan Ibn Taymiyyah shi dai ba annabi bane, ballanta naka ce wahayi aka masa ko? To da haka Ibn Taymiyyah shi ma ya san gaibu, iji Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da haka zan takaitu a iya wannan amsar ta batun gaibu da batun cewa manzo Allah yana tasrifat. Insha Allah gobe idan na zo, to zan ci gaba da bada amsa akan maganar da ya ta Ibn Baduda da kuma sauransu. Kaji an ce Ibn Baduda wani malami ne wallahi, ga littafin sa anan Tuhfatun Nisa. Wa sallallahu.